Jama'a, barka da warhaka, barkamu da saduwa a cikin sabon bidiyo namu mai suna "Menene kuɗi?" Kasancewar yawan tambaye-tambaye da ake yi akan wato wannan kuɗi na intanet ya sanya na yanke shawarar yin bidiyo akan wato ɗauko a fasaha ta kuɗi, yadda ta riƙa canjawa daga mataki zuwa mataki har zuwa matakin da muke a yau, har mu ma muke iya cewa wani abu a kansa. Wato abin da ya shafi fasaha ta kuɗi abu ne wanda yake da matuƙar ban mamaki. Amma dai a gurguje, menene ma kuɗi tukunna? Wato kuɗi shine dukkan abin da mutane suka yarda da shi ta harkar siye da siyarwa a tsakaninsu. Wato ba lallai ne kuɗi ya zamanto takarda ba, ba lallai ne kuma ya zamanto silalla wanda kake iya ganin su kake iya taɓawa ba. Kuɗi yana iya canjawa daga yanayin da ka san su zuwa wani yanayi na daban, dan ya dangantaka da irin zamanin da mutane suka samu kansu. Misali, kun ga an yi kuɗaɗe wato da dama, waɗanda wasu ma sai dai ka ji kawai an kira kuɗi, amma system ne kawai wato na cinikayya tsakanin mutane. Misali, bari mu ɗauko wanda muka fi sani, kamar a ce bartering system, ta yadda wato mutum yake siyan abu ba tare da kuɗi ba. Yaya ne wannan system ɗin yake? System ɗin akan iya yin amfani ne da shi a yayin da kake da buƙata ta wani abu, wani ma kuma yake da buƙata na abin da kai kake da shi. Misali, a ce a yanzu kamar ina buƙatar alkama, wannan yana buƙatar tufa. Kaga zai kawo alkamarsa gwargwadon tufa ɗin da zan bashi, kamar yadda shi ni ma zan kawo wato alkama ta gwargwadon tufa ɗin da zai bani, ko kuma tufa ɗin da ni zan karɓa da kuma alkamar da shi ma zai karɓa, sai in miƙa masa sai ya bani. Wannan ya zama kuɗi a wannan lokacin. Amma menene ɗan tsakiya? Kaga babu ɗan tsakiya. Menene kuɗin? Shine yardar da take tsakanin mutanen da suka yi wannan cinikayyar. So a wa'innan lokutan zaka samu mutane ba su da damuwa akan siyan manyan filaye, mallakan motoci da sauransu. Wannan shi yasa ciniki a wannan lokacin ba sai an yi shi da kuɗaɗe ba. So amma lokaci yana zuwa lokaci, wato buƙata tana ƙara yawa, buƙata tana ƙara ƙaruwa. Wannan ya sanya kake ganin cewa a yanzu mutane sun duƙufa wurin son su ga sun tara. To tunda suna so su tara, to yanzu buƙatun ma sun wuce kuɗin da za a buga. Ma'ana kuɗin da ake bugawa su ne kuɗi na takardu, don bayan wancan system ɗin ya riga ya wuce. So an yi system ɗin da kuma wato wani kuɗi ake karɓa, wanda mafiya yawa abin da ake tono shi ne daga ƙasa, domin fasahar bata kai ga yadda za a fara ƙirƙiran kuɗaɗen da za a buga ba. Amma tunda an sani cewa akwai albarkatu waɗanda suke a ɓoye, wasu a cikin ƙasa, wasu kuma a cikin ruwa, to sai a nan Afirka misali mun yi amfani da kuɗin da ake kira wuri. Wato wannan wuri ɗin yana da wato daraja a wurin mutanen Afirka, ta yadda suka yi amfani da shi a matsayin wato ɗan tsakiya na wurin ciniki da siye da siyarwa. Ma'ana yanzu idan misali za ka siya abu, saɓanin wato barter system, yanzu za ka yi amfani ne da wuri. Idan ka zo kawai kana buƙatar abu, za ka zo ka ƙiyasta wuri na gwargwadon wannan abun da kake buƙata ka bayar, sannan a baka wannan abun. Kuma akan yi canji da shi daga wani kuɗi, domin an yi ma canji da shi kansa a wuri ɗin da wasu kuɗaɗe da aka buga, kamar wato coins da aka buga, an yi canji da wannan wuri ɗin a wa'innan lokutan. Sa'annan kuma an yi harkar bayi da shi a irin wa'innan lokutan nasa. Amma a yanzu wuri ya zamanto tarihi. Bayan wuri ya shuɗe, sai ya zamanto ma kawai abun kwalliya ne. Mutane sukan sarrafa shi su riƙa yin kwalliya da shi a jikinsu domin su ƙara bayyana kyawunsu, to ko kuma kyawun gani za a yi kwalliya da shi. Hatta matsafa sukan yi amfani da wuri wurin yin tsafinsu bayan zamanin shi na kuɗi ya riga ya shuɗe. To ana nan shine har ka ga kuɗi ya zo har zuwa ga wato kati. Kati ina nufin kamar abin da muka saba faɗa, wato ATM card ko kuma debit card misali. Za ka ga ana yin amfani da kati, an sanya information ɗinka, dukkan labaranka a cikin wannan kati ɗin an ɓoye, ta yadda idan ka je siyan abu kawai za ka miƙa kati, za a cire kuɗin daga ciki ba tare da ka yi yawo da wasu kuɗaɗe ba. Sa'an nan haka ya rage wato manya-manyan ayyuka wa bankuna, musamman wato layi wajen sai ka rubuta cek misali, ko kuma sai ka je ka yi wani rubutu kafin a baka kuɗi. Don haka akwai mashin ɗin da aka tanada, kawai za ka je ka Ka sanya wannan. Su ma hakan nan 'yan kasuwa za ka samu suna da abin da ake kira wato proof of stock ko kuma POS. Da kati ka je a baka kuɗi. Kaga kuɗi ya canja kenan tun daga bartering system har zuwa misali akan wuri, har zuwa kan wato kati da muke amfani da shi a yau. So ganin cewa da kuɗi, shi kuɗi, ainihin abin da ake kira kuɗi shine lambobi. Don haka fasaha ta kai ga tunda yanzu buƙatun mutane ya yi yawa, hakan nan haɗamarsu ta yi yawa, to yanzu abin da ake buƙata su ne lambobi. Don haka lambobin su ne yanzu ake amfani da su a matakin kowane abu da kake gani yanzu a duniya. Mafiya yawa lambobi su suke taka muhimmiyar rawa. Misali, kamar idan ka ɗauki prepaid meter, abin da take buƙata lamba. Kamar yanzu idan ka ɗauki lambar waya, wato kuɗi na waya, zaka ga abin da yake buƙata shine lamba. To idan har za mu iya yin amfani da wannan lambobin domin su bamu buƙatu.